Barkanmu da hantsi da fatan an tashi lafiya. A cikin labaran za a ji cewa yayin da ake bikin ranar rediyo ta duniya a yau, kowane tasiri sauraron take da shi ga rayuwar jama'a? Muna nan tafe da ƙarin bayani a kai. Ƙasashen Nijar da Algeria sun dawo da hulɗar diflomasiyya bayan zaman tankiya da aka kwashe watanni ana yi. Shugaban Amurka Donald Trump ya kawo ƙarshen kai ruwa ranar da gwamnatinsa ta sha fama da shi da masu zanga-zanga a ƙasar. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yau 13 ga watan Fabrairu ita ce ranar da hukumar ilimi, kimiyya da kuma tattalin al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO ta ware domin ta kasance ranar rediyo ta duniya, wacce ta samo asali tun a shekarar 2011. A game da wannan rana, ƙungiyar masu sauraron gidajen rediyo ta Afirka da ke zaune a Damagaran wato Zindar ta bayyana wasu daga cikin abubuwan da suke shirin gudanarwa don girmama wannan rana.
Wannan shekarar ma insha Allahu za mu gabatar da wannan ranar, saboda bana mun ware ranar ne duka don tunawa da fitattun mutane wanda suka ba da gudunmawa a cikin rayuwarsu lokacin suna raye, musamman ma irin malamai da suke wa'azi a cikin kafofin watsa labarai da irin masu hannu da shuni wanda suka taka rawa a zo a gani wajen fitar da mutane daga cikin wani kangi wanda kuma sunansu ya fito, da 'yan jaridu lokacin rayuwarsu wanda suka taka rawa a zo a gani. To su ne za mu tuna da su, za a musu addu'o'i da neman gafara insha Allah, wanda za a yi shi a nan cikin Radio Alternative ta jihar Damagaram. Saboda wannan ranar za mu tuna duka 'yan jaridu duka na faɗin Nijar, ciki ku har da su marganyi Muhammad Salisu Hamisu na RFI, wanda za mu musu addu'o'i da fatan Allah Ubangiji ya ji kansu, wanda ba su da lafiya kuma Allah ya ba su lafiya, wanda suke 'yan jaridu da suke gidan yari mun za mu yi addu'a Allah Ubangiji ya kuɓutar da su.
To anan kuma an samu rahotannin da ke cewa jami'an tsaro sun yi yunƙurin kama tsohon gwamnan jihar Kaduna a Najeriya Nasiru El Rufa'i a filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. Tsohon gwamnan ya ƙi bin jami'an, inda ya jaddada cewa ba zai bi su ba sai sun gabatar masa da takardar gayyata ko kuma sammaci a hukumance. Dandazon magoya bayansa ne suka nuna tarjiya tare da kewaye tsohon gwamnan, lamarin da ya hana jami'an tafiya da shi a lokacin. Kuma har yanzu hukumomin tsaro ba su bayyana takamaiman dalilin da ya sa suka yunƙurin kama shi ba. Babban bankin Najeriya CBN ya sanar da dawo da tsarin baiwa 'yan canjin kuɗaɗen ƙetare don kare martabar naira, wadda a baya babban bankin ya sanar da dakatar da tsarin. Bisa ga wannan dalili ne muka tuntuɓi masanin tattalin arziki a Najeriya Farfesa Kabiru Isa Ɗandago, ga kuma tsokacin da ya yi game da tasiri ko akasin haka kan sabon tsarin.
To wannan ƙoƙari ne dai da babban bankin Najeriya ya yi don ya ga cewa 'yan kasuwar bayan fage waɗanda suke da rijista aka yi da su suna da wadatattun kuɗi a hannunsu da za su iya taimakawa kwastomominsu. To yayin da aka samu ƙarin dala da shauran kuɗaɗen ƙasan waje da za a baiwa masu cinikayya na gaskiya wanda bai saba dokan ƙasa ba, ita gwamnati tana yin nata, su ma waɗannan suna yi. Wannan zai sa sami rangwame wajen farashin kayayyaki da ake yi a gida ko kuma wanda ake sukowa da su. Domin shi idan abu ya ƙaru, kamar a ce supply in ya ƙaru, to za ka ga kuɗin da ake ɓatarwa akan kayayyaki sun yi ƙasa. To wannan duk dabara ne na a ga cewa an ɗan rage hauhawan farashi da ake fama da ita a ƙasa. Suna iya ƙoƙarin su akan wannan domin ganin cewa masu abubuwa na halaliya su suke samun wannan kuɗaɗe.
Farfesa Kabiru Isa Ɗandago, masanin tattalin arziki a Najeriya. Gwamnatin sojin Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani ta ƙara zafafa kalaman yin fito na fito da Faransa bayan da janar ɗin sojin ƙasar ya zargi tsohuwar gijiyar wato Nijar ɗin da haɗa baki da ƙasashen Benin da Ivory Coast wajen ɗaukar nauyin wani hari da aka kai kusa da filin jirgin saman Yamai a ƙarshen watan jiya. Rahotanni sun rawaito Janar Amadu Ibro, ɗaya daga cikin manyan jami'an gwamnatin sojin, na bayyana cewa Nijar ta shirya tsab domin yaƙi da Faransa, yana mai kira ga 'yan ƙasar da su kasance cikin shiri. To a nan Nijar da Algeria ne suka umarci jakadunsu da su koma bakin aiki bayan share watanni ana zaman tankiya a tsakanin ƙasashen biyu. Ga dai ƙarin bayanin da Umar Sani ya haɗa mana a kai.
Tun da fari, Algeria ta bakin ministan harkokin wajenta Ahmed Attaf ta umarci jakadan ƙasar da ke mai gaggauta koma bakin aiki. Wata sanarwa da ma'aikatar diflomasiyar ƙasar ta fitar a jiya Alhamis ta ce shugaba Abdulmajid Tebboune da kansa ne ya bayar da umarnin a wani mataki na bayyana wa duniya.
Irin kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Rahotanni sun ce nan take ita ma Jamhuriyar Nijar ta buƙaci jakadan nata da ya hanzarta koma birnin Alger. A ƙarshen watan Janairun wannan shekarar, yayin wata ganawa da ministan albarkatun mai na ƙasar Algeria a birnin Yamai, shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya yaba da daɗaɗɗiyar alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu, da ya ce an gina ta bisa ƙauna da mutunta juna. Dangantaka tsakanin makwabtan biyu ta yi tsami ne a farkon shekarar 2025 bayan da Jamhuriyar Nijar ta yi wa jakadanta a ƙasar kiranye domin nuna goyon baya ga ƙawarta Mali, wacce ta zargi Algeria da kakkaɓo jirgin yaƙin ta mara matuki da gangan.
Dan gaishe da Umar Sani. Bayanai daga ƙasar Chadi na cewa an samu rahoton ɓatan wani ɗan ƙasar Faransa a garin Amdjarass da ya je yawon buɗe idanu. Hukumomin ƙasar sun ce mutumin ya halarci wani biki ne na al'adun ƙasashen da ke kudu da Sahara. A halin yanzu dai ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta tabbatar da cewa tana tuntuɓar hukumomin Chadi akai-akai domin gano inda yake, kuma tun aka kaddamar da aikin neman sa. Hukumar 'yan sanda a ƙasar Ghana ta sanar da ƙara 'yan sanda 12,802, wato ƙara musu girma daga watan Janairu zuwa makon farko na watan Fabrairu, kamar yadda zamu ji wannan rahoto na Ahmad Alhassan.
Wannan ƙarin girma ya shafi ƙananan 'yan sanda har zuwa babban baturen 'yan sanda, kuma ya kawo ƙarshen shekaru 10 ba tare da an yi hakan ba. A cewar ofishin babban baturen 'yan sandan, wannan ƙarin girma an yi shi ne bisa ƙa'ida. Ka'idar ƙarin girma na 'yan sandan Ghana na sashi 36 da kuma 76 ya nuna ƙarar cewa za a iya samun ƙarin girma bayan nasara a jarabawa, sa'annan kuma ana la'akari da girma da shekaru idan aka amince da ƙoƙari da kuma bin ƙa'idan aiki. An tura jawabai ga kwamandojin yanki 25 domin su ba da sunayen waɗanda suka cancanta. Wannan kamar mayar da martani ne ga wasu kafafen yada labarai tun farkon wannan mako da suka yi zargin cewa an nuna son kai da tuwo maina wajen wannan ƙarin girma. Ofishin baturen 'yan sandan ya ce ƙananan 'yan sanda 11,900 masu ƙananan mukamai ne aka ƙara musu girma zuwa mataki na gaba daga inda suke.
To an gaishe da Ahmad Alhassan. Labaran na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Angola ta gabatar da sabuwar shawara ga dakarun da ke fafatawa a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyya gurinci tattaunawa a birnin Luanda tare da shugaba Felix Tshisekedi na Congo da sauran shugabannin yankin don ganin an aiwatar da yarjejeniyar da aka kulla a Doha. Vivian ta isa Goma ne a jiya Alhamis domin tabbatar da shirin tsagaita wuta, kuma wannan ne karan farko da aka samu zirga-zirgar jiragen sama a birnin bayan wani lokaci mai tsawo. Aƙalla mutum 21 ne aka tabbatar sun nutse a ruwa, ciki har da mata da yara a Sudan. Rahotanni sun ce jirgin da ke ɗauke da mutanen ne ya kife lokacin da suke tsaka da tafiya. Kuma lamarin ya faru ne a tsakanin ƙauyukan Taiba Alkawat da Dai'in Alqara'i kusa da garin Shandi. Majiyoyi sun ce igiyar teku ce ta tilasta kifewar jirgin a kogin Nilu wanda ke ɗauke da fasinjoji 30. Sai dai bayanai sun ce an samu nasarar ceto mutum takwas da suka tsira da ransu. To labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin shugaba Donald Trump ta sanar da kawo ƙarshen wani gagarumin aikin jami'an shige da fice kan bakin haure a jihar Minnesota. Matakin ya biyo bayan matsin lamba da zanga-zanga bayan jami'an 'yan sandan tarayya sun harbe wasu Amurkawa biyu, wato Renee Good da Alex Pretti, a garin Minneapolis. Aikin, wanda aka sani da Operation Metro Search, ya fara ne tun watan Disambar bara, wanda ya ƙunshi tura dubban jami'an tsaro zuwa yankin. Jami'in kula da iyakoki na gwamnatin Trump, wato Tom Homan, ya bayyana cewa aikin ya kai ga kama mutane sama da 4,000 kawo yanzu, inda ya sanar da cewa an riga an fara janye jami'an daga jihar a wannan mako, kuma ana sa ran kammala hakan nan da mako mai zuwa. Hukumomi a Rasha sun haramta amfani da kafar WhatsApp da Telegram sakamakon zargin manhajojin da kin adana bayanan masu amfani da su a cikin ƙasar. Tun da fari Rasha ta haramta wa ma'aikatan gwamnati amfani da waɗannan manhajoji na WhatsApp da Telegram domin gudanar da ayyukan hukuma ko musayar bayanan sirri da sunan daƙile ayyukan zamba da kuma ta'addanci. Yayin da aka haramta amfani da Facebook da Instagram a Rasha saboda zargin yaɗa manufofin da suka ci karo da na gwamnatin ƙasar a baya, an bar WhatsApp ya ci gaba da aiki saboda ana kallon sa a matsayin dandalin aika saƙonni ne kawai, ba na yaɗa wasu manufofi ba.